Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa, barkanmu kuma da zuwa wannan sabon shiri na AI and Machine Learning. Assalamu alaikum. Barkanmu jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu da zuwa kuma sabon wannan shiri na AI and Machine Learning Hausa. A wancan session ɗin da muka yi, mun ɗan duba me ake nufi da AI da machine learning da kuma sauran abubuwa da suke alaƙa da wannan topics ɗin. To, a wannan karon kuma za mu duba wane abubuwa ne kake buƙata domin a yi amfani da a ci moriyar shi AI ɗin da machine learning da kuma abin da ake cewa model development, wato ka gina ko kuma ka building machine learning models. So za mu mai da hankali mu akan abin da ake cewa data mining da kuma ainihin shi machine learning ɗin da kuma NLP, wato natural language processing using local data, data ɗin da aka yi generating ɗin ta locally. Za mu ga cikakken bayani nan gaba. Sannan kuma za mu yi ƙoƙari mu taƙaita amfani da kalmomin da suke za su ka iya rikitarwa ko kuma wanda suke sai wanda suke ƙwararru ne akan field ɗin suke amfani da su. Ma'anar wannan dai, kamar yadda muka faɗa tun farko, don a ɗan sauƙaƙa fahimtar abin ga wanda ba su da idea sosai akan abin ko kuma wanda ba area ɗinsu ba ce ba amma suna da interest wajen fahimtar wani abu daga shi ɓangaren abin da ake cewa AI da machine learning. To, abu na farko dai da za mu lura a nan shine su machine learning da su AI ɗin nan sun ta'allaka ne akan data. Abin da ake cewa data, dole sai da data da duk ci gaban da muka samu ta ɓangaren AI, sai yana buƙatar data. Ita data ɗin nan kamar ita ce ruwan shan AI, ita ce abincin AI, kuma ita ce iskar da AI yake buƙata. Saboda in babu ita, duk wani decision, duk wani abu da aka yi ba zai yiwu ba. To, don haka ita data ko kuma data set, ya danganta da wace irin data ake amfani da ita, tana da matuƙar amfani wajen abin da ake cewa decision making across various domains. Sai da data ɗin nan za a iya amfani da shi AI akan duk wani ɓangarori na harkar rayuwa. To, da kamar kafin AI ya zama kamar yadda ya fara zama ruwan dare yanzu, tun ma kafin da babu computers, babu digital data, duk ma'amala an fiye yin ta ne ba tare da kwamfuta ba. Don haka duk wani bayani, shi data nan kawai bayani ne basically. Duk wani bayani yana cikin littattafai ko kuma takardu ko files, wanda kuma za ka gina kamar wata ma'ajiya inda za ka ajiye wani cupboard ko kuma cabinet da za a ajiye duk wani bayani akan sauran abubuwa. So data ɗin da ake da shi, information ɗin da ake da shi is not in digital form. To, don haka indai ana so a ci moriyar shi AI ɗin nan, sauran data ɗin nan ya kamata ta zama in digital form, wanda ake cewa shine ya zama basically sequence na zeros and ones, wanda shi wannan form na data ɗin da yake shine kaɗai kwamfuta take iya fahimta ta gane har kuma ta yi wani decision da zai sa mutum ya fahimci me wannan information ɗin yake containing. To, shi idan yanzu duk data ɗin da ake generating tana zuwa in this digital form ne, amma kuma data da yawa tana nan a ajiye a irin wannan ma'ajiya wacce take manual process, wanda an rubuta ta ne, tana jikin takardu ko kuma wani nau'i da yake ba digital form yake ba. To, akwai abin da ake cewa digitization, wanda shi ne a ƙoƙarin ɗaukar ita wannan data ɗin da take ba a cikin ba ainihi ba daga na'ura mai ƙwaƙwalwa aka ɗauke ta ba, tana rubuce, a mai da ita zuwa wannan nau'in na zeros and ones ɗin, wanda shi ne kuma kwamfuta take iya fahimta kafin ta yi abin da muke cewa data driven solution. So za ka iya ɗaukar wannan kamar na farko, a converting ɗin data ɗin zuwa this form, Sannan kuma wannan data ɗin daga nan kwamfuta ɗin kuma ta zama in digital form, shine za a iya amfani da wannan data ɗin ta taimaka wajen duk wasu al'amura da za a yi, wanda kuma shi ma AI a nan ya shigo ciki, tunda yana buƙatar ita wannan data ɗin don ta taimaka wajen yin wannan bayanin. So shi digitization ɗin nan wani ɓangare ne na mai da data wacce take ba ainihi ba da lokacin kafin kwamfuta ko kuma ba da kwamfuta aka samu wannan data ɗin ba, a mai da ita into form, wani yanayi da kwamfuta za ta iya fahimtar data ɗin, ta iya karanta ta, ta fahimci me aka rubuta. So in dai aka samu wannan digitization ɗin, zai yi leading to abin da ake cewa digital transformation. Zai taimaka wajen canza yanayin yadda ake mu'amala a ma'aikata ko kuma a organization ko kuma duk yanda aka yi, saboda data ɗin yanzu an samu data ɗin in digital form, kuma za a iya amfani da latest technology wajen amfani da wannan data ɗin don a cimma wani buri. So basically wannan abin da shi digitization da kuma digital transformation ɗin suke nufi, wanda su ne kamar na farko ginshiƙi wajen tabbatar da cewa ka samu cikakkiyar data wacce take mai amfani da za ta iya taimakawa wajen yin abin da za a yi aiki da ita. So idan kuma data ɗin nan after bayan an yi digitizing ɗin data ɗin nan, sai kuma me? Shine tambayar farko, tunda mun ce yanzu okay, mun ɗauki data ɗin nan take ba a cikin ba a ɗauka daga kwamfuta ba, yanzu an maida ita yadda kwamfuta ta iya karantawa. Then sai kuma me? Wannan kuma ita ce tambayar da ya kamata a ce to yanzu mun samu data ɗin kwamfuta ta iya kasancewa. To kafin mu duba sai kuma me ɗin, muna so za mu yi bayani akan abin da ake cewa data science da kuma data mining. So wannan bayani ne da muka ɗauko daga Wikipedia saboda ya ƙunshi wasu bayanai masu muhimmanci. Shi data science, kamar yadda aka ce science, science dai wani ɓangare ne na ilimi wanda yake buƙatar ka yi hasashe akan wani abu kuma ka ba da wani tsari yadda za ka tabbatar da wannan hasashen ko kuma saɓanin haka. Sannan kuma za ka yi amfani da wasu tools ko kuma wasu abubuwa da za su taimaka maka don ka tabbatar da wannan abin da kake hasashe daidai ne ko ba daidai ba ne ba. To shi science kenan in general. To shi kuma data science zai zama tunda wani ɓangare ne na science wanda aka ce is interdisciplinary, ma'ana ba ana buƙatar masana daga ɓangarori daban-daban su zo su taimaka wajen fahimtar shi wannan science ɗin. Kuma yana amfani da scientific tools, wanda shine muka ce ka yi hasashe, ka tabbatar da ka gina wani experiment da zai tabbatar maka ko kuma akasin haka wannan hasashen naka. Sannan kuma ana amfani da algorithms domin a ciro ilimi ko kuma information, knowledge da kuma wani bayani da zai iya zama ɓoyayye a cikin data. So data ɗin nan za ta iya zama abin da ake cewa noisy, za ta iya zama akwai abubuwa da yawa da sai an akwai tarkace da yawa sai an tsitsince ta. Kuma za ta iya kasancewa structured or unstructured. Za mu yi bayani akan me ake nufi da structured and unstructured data ɗin nan. Da ƙarshe dai shi wannan knowledge ɗin da insight ɗin da aka samu daga data ɗin zai taimaka wajen faɗaɗa ko kuma taimakawa wajen amfani da abin da ake area ɗin da ake so a yi applying wannan data science ɗin. Sai kuma shi data mining kamar wani ɓangare ne na shi ainihin data mining ɗin, wanda shi yana kamar yadda aka ce mining, kamar ka haƙo, kamar in kana neman gold ko wani dutse wanda yake da daraja, sai ka je ka yi mining, ma'ana za ka je ka haƙi, ka sami area a haƙa, a ta tono, a ta tono, abin da za a iya samu za ku gan shi. Za ka iya samun area ɗin da za a haƙa ƙatotuwa ce, a yi ta haƙa, amma ɗan abin da za a samu bai fi ɗan haka ba. So shi data mining ɗin za ka samu data, yawanci data ɗin ba lallai tana da amfani ba, amma kuma in aka haɗe ta aka yi amfani da ita, za a iya samun wani abu da yake kamar gold, yana da muhimmanci, zai ba da wani insight akan me yake faruwa don taimakawa a inda za a yi amfani da shi. So shi kuma kafin ka cimma wannan haƙan na data mining, za ka yi amfani da so many tools da za su taimake ka. Wannan kuma za su zo tools nan ko from statistics da kuma machine learning. So shine ɓangaren da muka zo muka ce duka machine learning. So dukkansu su data mining da data science ɗin nan gaba ɗaya za ka iya dunƙule su ka ce musu duk wani ɓangare ne na AI.
Duk wani ɓangare ne na artificial intelligence, tunda shi AI ɗin nan ya kasu gidaje da yawa, ya danganta da wani ɓangare ka ɗauka. Akwai ɓangaren robotics, akwai ɓangaren speech recognition, akwai ɓangaren NLP, akwai su ɓangaren su deep learning ɗin nan da su machine learning wajen za ka yi building models. So wannan ginshiƙi ne na shi AI ɗin nan. Amma tunda za mu dinga taɓa ɓangarori daban-daban haka, to duk ɓangaren da muka zo ɗauka za mu yi bayanin sa, mu ƙoƙari kuma mu alaƙanta shi da ainihin inda ya jingina. To abubuwan skills ɗin da kake buƙata idan kana so ka fahimci shi ainihin wannan field ɗin na data science sosai. To tunda it's all about ka samu data, ka kuma samu wani bayani daga cikin ita wannan data ɗin wanda ake cewa hidden relationship, sannan kuma yanda za ka yi building machine learning models. Za mu go mu ga me ake nufi da wannan machine learning models ɗin. So sannan kuma kamar yadda muka faɗa, wannan process na data mining ya jiɓanci scientific method. Su scientific method ɗin nan za su iya kasancewa su irin su probability ga wanda suke ɓangaren lissafi, statistics, linear algebra, calculus da dai sauransu. Duk shi AI ɗin nan da machine learning, data science duk 'yan uwa ne ga mathematics. Wanda suke da background a maths za su samu abubuwan nan sun yi sauƙi sosai, tunda yawanci da an giggina wannan abubuwan ne daga ya fito daga cikin mathematics ne, amma kuma ana amfani da su in real life, ba kamar maths ba yawanci da zaka ga ai ta maka lissafi, ba lallai ma ka fahimci wai me amfanin wannan lissafin ba. To ainihin shi data science ɗin da su data mining, machine learning suna ainihin ɗaukan gundarin abubuwan lissafi, suna amfani da shi in a way da zaka ga ainihin amfaninsu da kuma yadda ake amfani da su in real life. Sannan kuma za su taimaka wajen making decision ko yadda ake tafiyar da al'amura organization. So kuma zai ƙara taimakawa mutum ya, tunda a farko mun ce interdisciplinary field ne, ma'ana yana buƙatar experts daga different field. So the ability kai aiki tare da mutane daban-daban daga ɓangarori daban-daban na ilimi, shi ma wani abu ne da yake mai mahimmanci. To sannan kuma akwai ɓangarori na shi ma skills ɗin nan da ake buƙata a data science da kuma yanda take da alaƙa da sauran fields ɗin, tunda mun ce is an interdisciplinary field. So wane fields ne haka da suke da alaƙa da shi data science? Na farko dai akwai uwa uba wanda su ne mathematics da statistics. Yawanci duk abubuwan techniques ɗin da ake amfani da su an gina su ne daga math ko statistical concept. Sai kuma database, ma'ana yanda ake ajiye data da kuma yanda za a yi processing data ɗin, tunda dole yana buƙatar data. Sannan kuma akwai big data, ma'ana data da ake collecting wacce take tana da yawa, kuma yanda ake collecting ɗinta, an speed of collection ɗin da kuma yawan data ɗin da kuma yanayin data ɗin yanda take. Sannan kuma akwai ainihin shi machine learning da deep learning ɗin, wanda su kuma suna alaƙa da models ɗin da ake building wanda za su yi processing ita data ɗin da aka yi collecting kuma aka yi storing. Sannan kuma akwai shi AI ɗin nan shi ma wanda yake processing data. Kamar yadda muka ce, shi AI ɗin nan duk ya shafi su machine learning ɗin nan, su data science, su data mining, duka suna ƙarƙashin shi wannan AI ɗin. Amma mahallin shahid ɗin a nan shine shi AI yana taimakawa wajen processing data wacce take structured ko kuma unstructured, kuma yana taimakawa wajen abin da ake cewa intelligent task, ma'ana ayyukan da suke suna buƙatar kamar wani tunani da ake ganin sai ɗan adam ne zai iya yi. To su ma shi ma wannan AI ɗin Allah ya sa ɗan adam ya samu wata hanya da zai iya sawa ya gina wani abu da yake yin abubuwa da da ba a iya tunanin wani machine zai iya yi. Sai kuma visualization, wanda shi kuma zai sa dan kamar a fahimci data ɗin, maybe kamar su line graph ko su bar chart, su pie chart, su gasu nan dai yanda dai za ka iya making sense da data don a fahimci data ɗin. Wannan mainly saboda mu fahimci ya data ɗin take da kuma relationship da yake cikin data ɗin. So sannan kuma Akwai abubuwa da ya kamata a fahimta idan ana aiki da data. Kamar yadda muka ce, ita data ɗin nan ita ce ginshiƙin building duk su wannan abubuwan a data science da data mining, AI in general. Shi yasa za ku ji data mining, data science. Yawanci akwai data ɗin, za ku ji ta tana nan a ciki, tana nan a maƙale da duk abin da za a yi. To, ya kamata mu fahimci mecece ita data ɗin nan da kuma types ɗinta da kuma ta yaya za mu iya samun ita data ɗin nan mu yi amfani da ita. Mun ga example na wanda muka ce da idan data ɗin is not in digital form, ya kamata mu yi digitizing ɗinta, sannan kuma mu ga yadda za mu yi amfani da ita nan gaba. To, a nan mun ƙara gaba kan cewa ya za mu karɓi wannan data ɗin idan tana nan a ajiye, an riga an yi collecting ɗinta in digital form. Sannan kuma wane abubuwa ne ethical abubuwa ya kamata mu duba wajen collecting data? Ba wai kawai don kana buƙatar data za ka je ka karɓi data ba ko ka ɗauko data daga wani wuri. Menene wanda ake ganin su ne abubuwa da ya kamata a yi kafin ka tabbata ka samu wannan data, ka samu hanyar data ɗin ta hanya mai kyau, kuma akwai amincewar wanda su suke da a haƙƙo akan wannan data ɗin? So wannan duk su ne abubuwan da ya kamata a duba. Kuma me ka iya zuwa ya je ya dawo idan kai amfani ko kika yi amfani da wannan data ɗin a abubuwan da za a yi? Abu ne zai iya cutar da wani ko cutar da society. Su ma duk ethical issues ne da ya kamata sai an duba ta wannan ɓangaren. Sannan kuma akwai ya za a yi processing ita wannan data ɗin idan an yi collecting data ɗin. Sannan kuma ya za a yi transforming ɗinta har mu iya applying abin da ake cewa machine learning models su yi amfani da ita. Sannan kuma wane areas ne za a iya applying knowledge ɗin shi data science ɗin nan da machine learning? To, kamar types of data, wannan bai fito sosai ba. Wannan structured data ne. So structured data ita ce data ɗin da take an riga an yi structuring ɗinta, kamar an tsara ta a ajiye, an shirya ta, kamar data da za ka gani in tabular forms ko a database, kamar relational database. Kana da data ɗinka an saka ta a rows and columns. Akwai sunan, maybe ka ɗauki information akan sunan ɗalibai, za ka ɗau sunan ɗalibi da shekarar ɗalibi da ajin da ɗalibi yake da address ɗin ɗalibi, ko kuma in bank account ne, sunan customer da account number da address ɗin customer da balance ɗin da yake account ɗinsa. Irin wannan data ɗin ita ake cewa structured data. Akwai kuma data da take zuwa from IoT, wanda sensors ne da ake saka suke collecting data kuma suke ajiye data, ko kuma data da ake collecting daga web pages, shi ma dai wani ɓangare ne na data. Akwai kuma semi-structured data, kamar data da muke da ita a maybe a Wikipedia pages ko kuma in some internet pages, ko kuma JSON wanda ake cewa shi wannan JavaScript object notation, wani ɓangare ne na data collection da yake karɓar data in a form of dictionary, keys and values da yawa. Zai collecting large amount of data da take da wani nau'i na structure, amma it's not fully structured. Sannan akwai kuma unstructured data, wanda kuma data ce da bata da wani structure, kamar text data, kamar data maybe comments da ake yi daga data ɗin da ake karɓa maybe from encyclopedia, raw surveillance data, video data, raw images, videos and what have you. Wa'annan duk su ake cewa unstructured data. So akwai kuma, to wannan shine dangane da ita data ɗin nan da abin da ake cewa structured, semi-structured, unstructured data. Sannan kuma akwai what are the stages na aiki da ita wannan data ɗin. Farko, kamar yadda muka faɗa, akwai data acquisition and storage. Za kamata a tambaya ce ina za mu samu data ɗin nan. Na farko mun ga digitization, inda za a yi digitalizing data ɗin, sannan a yi converting ɗinta into zeros and ones format in the digital form da computer za ta iya amfani da ita wajen duk wani decision. So sannan kuma idan kuma data ɗin is already in digital form, ta yaya za a samu a collecting ita wannan data ɗin? Bayan an yi collecting, an yi transforming ɗinta, ya za a yi storage ɗinta saboda amfani da ita? Sannan kuma wannan first step kenan. The second Step kuma bayan, akwai abin da ake cewa EDA or exploratory data analysis, don a exploring data ɗin a ga what is the relationship da yake tsakanin columns ko features ɗin da suke data ɗin. Sannan a nan ne za ka yi visualizing data ɗin don ka fahimci data ɗin sosai, ka gane, ok, menene alaƙar wannan column ɗin da wannan column ɗin, ko ta yaya wannan ya zama yana da alaƙa da wannan, ko kuma correlation analysis, menene idan na ƙara wannan variable ɗin, ta ya zai affecting ɗaya variable ɗin. So abubuwan da za ka yi da su suna da dama, kawai ya danganta da data ɗin da kuke da ita a hannunku, sannan kuma me kuke deciding ku cimma da ita. Shi EDA ba wani abu ne da za a ce dole ga abin da za ka yi ba, ya danganta da yadda ka kalli abun, ta fuskar da ka kalle shi. To, wannan shine EDA. Sannan kuma mataki na uku shine model building and training a prediction model, ko kai building, anan za ka yi building machine learning model ɗin. So steps nan za a iya faɗaɗa su, amma dai a taƙaice shine you need to ask a ina za a samu data ɗin da za a yi amfani da ita, kuma ya za ka yi storing ɗinta, sannan menene za ka yi, ya za ka yi processing wannan data ɗin, sannan kuma wani visualization za a yi applying, sannan kuma wani form of EDA za a yi don a ƙara fahimtar data ɗin. Daga nan kuma sai a ga ya za a yi, wani model ne za a yi building wanda zai iya taimakawa wajen making decision, wanda shine ake cewa application. A nan ɓangaren kuma machine learning ɗin yake, ko kuma deep learning models ɗin ake applying ɗinsu bayan duk ka gyaggyara data ɗin. So yawanci a nan akwai abin da ake cewa 80-20. So most of 80% of your time za ka ga ka ɓata shi ne ko kin ɓata shi ne a wannan ɓangaren guda biyu na acquiring data ɗin da kuma making sense out of the data using EDA and cleaning the data, transforming the data, making sense, understanding the data. So 80% of the time ana spending ɗinsa a wannan guda biyu ne. Just 20% ne yake alaƙa da model, because wannan models sun an riga an yi building ɗinsu, akwai frameworks da kawai ba su data ɗin za ka yi, za su yi processing ɗinta, then su baka result, kai kuma kai analyzing result ɗinka. To, wannan dai shine a taƙaice. So akwai kuma abubuwa da yawa da za ka iya yin su gida-gida da suka kasu da data ɗin. Akwai abin da ake cewa description. Za ka yi describing data ɗinka. Ok, assuming kuna da data ɗinku ga ta nan a ajiye a nan, abin da za ka iya yi akan ita wannan data ɗin shine description. You can describe the data, wadda ake cewa shine data analytics, using some statistical measures. Maybe I calculate mean, abin da ake cewa mean, median, standard deviation, correlation analysis, anything da zai iya taimakawa wajen ka iya describing ko ki iya describing data ɗinki, su ake cewa description. Akwai kuma estimation. Idan kana da making some estimation based on akwai data points, maybe akwai collection over times, based on existing data da aka collecting, za mu iya estimating me zai iya faruwa in the future. Ko kuma akwai kuma tools da za mu iya apply, za mu iya yin regression task, ko kuma za mu iya apply neural networks method. There are so many techniques da za a iya applying wajen yin shi estimation ɗin nan. Ko kuma za mu iya making prediction using the data. So wannan prediction ɗin zai iya kasancewa ko regression ko classification. Za mu yi classification, a saka abubuwa a cikin classes. Regression kuma shine mai predicting wata number, kamar muna so mai predicting salary ɗin ma'aikaci, ko kuma muna so mai predicting ɗin wannan gidan nawa zai iya kasancewa, nawa za a iya sayar da wannan gidan. Number ce muke predicting. Shi wannan ba wani aji ne na takamaimai da muke da shi ba, a number ce da za ta iya kasancewa kowace irin number. So idan prediction ɗin nan za a yi, akwai models da yawa da za a iya amfani da su. Akwai su neural networks ɗin nan, akwai su decision trees, akwai su support vector machines, SVM, akwai su random forest, k nearest neighbors. Akwai su, suna nan da yawa. Su ne ake cewa wa'annan su ne ake cewa machine learning models ɗin. Anan ne za ku iya apply machine learning models. Ko kuma clustering. Maybe ita wannan data ɗin, abin da kuke so ku yi da ita clustering ne. Clustering shine a grouping data ɗin into two big classes. So kowane class yana da Na two or three depending on number of clusters da ake bukata a ciki. So clustering shine a saka items into groups, a kakkasa abubuwa cikin groups, su kuma ba classes bane ba but groups. Ko akwai kuma nau'ika daban-daban na shi clustering din nan. Models da za a iya amfani da su su ne abin da ake cewa kamar K-means algorithm. Sannan kuma akwai association mining, shi ma another way ne da ake amfani da data wajen fahimtar relationship, ko kuma abin da ake cewa association rules mining. Yawanci shi association mining na an fi amfani da shi a data da take daga kamar irin supermarkets. In an yi siyayya, akwai abin da ake so market basket analysis, me customer zai iya siya, ko kuma wani abubuwa kwastomomi suka fi so, kuma ta yaya za mu iya inganta a harkar product placement yadda zai taimaka wajen ciniki da kwastomomi. So akwai dai abubuwa da yawa. So wannan kawai wani bangare ne na abubuwa da yawa da za ku iya yi idan kuna da data da take an riga an yi processing ɗinta, an yi transforming ɗinta. Your interest zai iya kasancewa ko describing data ɗin kuke so ku fahimce ta, ko kuma you estimation za a yi, ko kuma prediction wanda yake zai iya kasancewa regression ko classification, ko kuma kuna da interest ne ku clustering data ɗin. A data ɗin kamar kuna da 1 million data samples, kuna so ku grouping data ɗin into four or five different groups, shi ake cewa wannan clustering. Sannan kuma akwai association mining. So wannan dai shine a takaice. Kamar yadda muka ce da dama tun a farko, shi ainihin session ɗin nan zamu nau'insa shine zamu fara duba ɗan takaitaccen bayani akan theoretical discussion, then za mu duba kuma some hands-on session, some examples using actual data, don reinforcing some of the concept da muka yi. Sannan kuma akwai wani question and answers, then you can leave your comments accordingly. Then I will try my best to answer that. Then za mu iya reviewing content based on questions or suggestions da aka bayar don mu ƙara inganta yanayin yanda shi wannan ɗin zai ci gaba kuma da tafiya haka. So wannan kamar wani feedback loop ne da shi za mu dinga amfani wajen inganta abin da kuma ganin yadda za a taimakawa abin ya tafi. To su shi hands-on activity din nan shine akwai some practical examples, akwai folder da aka yi sharing a nan, amma sai an yi requesting for access. Is not freely because sai an yi requesting access and then permission will be granted. Akwai kuma other sources da za a iya accessing data din nan kamar UCI, akwai Kaggle dataset, akwai many sites da suke sharing data da za a iya amfani da ita don cimma wani bangare na data science ko data mining. So it's good to explore these sites and to see actually what is happening da kuma irin data ɗin da ake sharing. Kuma most of the sites su ma suna da Jupyter notebooks, yanda examples yanda suka yi amfani da data ɗin da kuma irin bayanan da suke da shi. So duk wanda yake da interest, is good ya exploring these sites as well. So kamar yadda na ce, nan ma kuma mun yi sharing some data with some examples, Jupyter notebooks that can be access can be requested. Then the hands-on activity din kuma za mu yi building machine learning models. Farko za mu fara da data processing da kuma some form of EDA, and then we'll move into model building and training, then da kuma sauran abubuwan da suke alaka da shi. So duk za mu going over wannan steps ɗin da muka yi magana. So next session, after the practical session, next session 3, we will look at working with data, the second part of it. Akwai abubuwan da ya kamata mu ƙara bayani a kansu dangane da shi ainihin wannan working with data ɗin. So akan hands-on activity ɗin, kamar yadda muka yi magana, wannan shine abin da ake cewa na AI and NLP. Wannan shine session 2. So Mun fara with a simple example. Nan akwai bayani a shi wannan process ɗin na working with data kamar yadda muka bayani a can baya. So za mu fara da shi abin da ake cewa exploratory data analysis. So ga wanda ba su san Jupyter Notebook ba, Jupyter Notebook kamar wani a platform ne da yake enabling users su yi amfani da shi wajen running code, Python code ko kuma in other languages kamar R. Amma dai shi Python programming language ne da za a iya amfani da shi don a instructing computer ta yi wani aiki da za a bata. To shi wannan Python ɗin za ka iya running ɗinsa akan different platforms. Shi platform da muka ɗauka a nan shi ne Jupyter Notebook. So da shi Jupyter Notebook is easy to work with, kuma zai baka dama ya baku damar ku rubuta bayani akan code ɗin da ake aiki da shi, sannan kuma a ainihin rubuta code ɗin a yi amfani da shi. Na ɗan fara bayani a wani bidiyo na can baya akan shi Python da kuma Jupyter Notebook in general. Za ku iya samun wannan shi ma a link ɗin videos ɗin. So na farko dai shi environment ɗin yana da cells ga su nan wanda za ku iya amfani da su. Kowane cell either zai accepting code, ga shi nan kamar yadda muka yi highlighting, ko kuma zai accepting text, wanda shi ne za ku iya rubuta kamar bayani ku yi explaining concept ɗin da kuke so ku yi akan code ɗin. So a nan code ne, za ku ga code ɗin yana canza color. Inda ka yi shi daidai za ku ga cewa color ɗin ta canza. Wannan packages ne, toolbox ne da muke buƙata wanda za su taimaka mana wajen aiwatar da aikin da muke so mu yi. So in this example, these are the packages da muke buƙata, ga su nan mun yi loading ɗinsu. In akwai wani question da yake alaƙa da wannan, kwa iya barin tambayoyinku mu ƙoƙari mu amsa su. So a nan za mu yi amfani da abin da ake cewa toy data, data ɗin da take don mu ɗan yi wani bayani, takaitaccen bayani, kamar yadda muka ce ba za mu yi amfani da wani dogon abu da yake zai iya rikitarwa ba. A nan muna creating ita data ɗin nan. So ita wannan data ɗin muna za ta ƙunshi abin da ake cewa user ID da kuma age na users. So ita wannan data ɗin ga ɗan bayani akan ta, muka ce is a toy data about customers rating of online store. Data ce akan ratings or reviews da customers suka bayar akan online store. So shi data collection ɗin ya karɓi user ID ɗin da yake ba da wannan rating ɗin, because ya kamata a yi ascertaining cewa actual users ne, ba wai users ne na bogi ba. Sannan kuma age ɗin user ɗin, amount da suka yi purchase, sannan kuma the rating ɗin da suka bayar, whether it's one star, two star, three star, four star or five star. So mun yi creating ita wannan data ɗin. So da muka creating, muka yi amfani da wannan package da ake cewa Pandas, wanda kamar Excel yake, ya mana converting data ɗinmu. Ga data ɗinmu nan yanzu. Wannan is an example of structured data. Kamar yadda muka yi magana, akwai structured, unstructured da kuma semi-structured. So this is an example of structured data. So yanzu shi Jupyter Notebook na an ƙara inganta shi ma yanda zai iya maka suggesting visualization da za ku yi amfani da shi. Zai muku visualizing data ɗinku based on information da kuka supplying. But kafin ku yi visualizing ɗinsa, is good to understand what is actually happening, ku fahimci me yake faruwa da kuma yadda za ku iya amfani da shi. Yanda ko da ya muku visualizing, in wani abu bai yi ba, za ku iya canza da kanku, kuma za ku iya fahimtar me ainihin yake faruwa. So za mu iya zuwa nan mu ce "view recommended plot". Shi based on data ɗin zai mana recommending plot. Amma wannan is only available wannan akan na su Google Colab ɗin nan. So za ku ga wannan duk visualization ne da yake bamu akan all the data ɗin da muke da ita a data ɗin da muka yi. Kun ga ya mana generating different plots, wanda muka ce shine wani ɓangare ne shi ma na working with data. So wannan kuma is up to us mu zo mu bayanin kowanne me yake nufi, me yasa wannan yayi haka, me yasa aka yi haka, me yasa wannan yayi haka. So wannan bayani kuma namu ne, ba shi zai mana bayanin ba, mu za mu yi. To ba za ka iya bayanin ba ko ba za ku iya bayanin ba sai kun fahimci data ɗinku.
Kuma ba za ku fahimci data ɗinku ba sai kun san da wane abubuwa ake amfani wajen yin bayanan. To don haka wannan bayanin shine mai muhimmanci. Wannan abubuwan za su sauwaƙe maka su baka abubuwa, amma idan baka fahimci me yake faruwa ba, bayanin zai maka wahala kuma ba za ka iya wani bayanin ba. To don haka shi sa it's not always good kawai to jump into visualizing this and putting results ɗin ba tare da an yi wani cikakken bayani ba. So nan za mu yi abin da ake cewa basic statistical analysis, kamar mean. Muna so mu nemo mean or average na age numbers ɗin, any number da take data ɗin mu, za mu iya samun mean ko median da standard deviation ɗin. So za mu yi running wannan code ɗin, shi zai mana computing wannan. In muka yi, zai mana computing, muka sa nan yayi printing. Gashi mean age ɗin, average age a nan is about 30 years, the median kuma is 115, then the standard deviation na review score ɗin da ainihin customer suka bayar. So nan za mu iya creating visualization of our own. Gashi nan da mun yi, muna so mu visualizing age, amount da kuma na review na customers. So here gashi nan ya bamu age ɗin da number of users ɗin da suke within wannan age group ɗin, sannan kuma the distribution of amount ɗin da suka spending. Muka yi using box plot wanda zai bamu ainihin summary na minimum, maximum values da minimum da kuma in akwai wani outliers wanda ake cewa values da suka yi zama sun zama out of range, normal range. Sannan kuma akwai rating ɗin da user suka bayar, kowane user da kuma rating ɗin da ya bayar. To wannan is a basic visualization a taƙaice. Akwai abin da ake cewa kuma correlation analysis, kamar yadda muka ce, what is relationship between the variables? Akwai wani wanda yake da alaƙa, kamar nan mun ga cewa user ID da age suna da ɗan alaƙa, amma alaƙar sai mun fahimci me yasa, tunda user ID is just a number da take 1 2 muka bayar, da kuma age kuma number ce. To sai mun ba da cikakken bayani me yasa wannan correlation ɗin yake. So shi correlation ya fara daga negative values zuwa positive values, wanda shi ma wani abu ne mai zaman kansa na bayanin yanda different variables, kamar a taƙaice dai shine idan variable ɗaya ya increasing, ɗaya zai decreasing, ko kuma idan wani ya ragu wani zai ƙaru, ko kuma wani ya ƙaru wani ma zai ƙaru, shi ake cewa positive correlation, ko kuma in wani ya ragu wani kuma ya ƙaru, shi ake cewa negative correlation. Akwai kuma wanda ba su da wani correlation, kowa cin gashin kansa yake. So ya danganta da data ɗinku da kuma me wannan ɗin yake nufi, me ɗaya ba ƙaruwar wani variable take da shi akan wani, kuma me yasa hakan take da tasiri akan abin da kuke so ku yi. So nan kuma example na biyu shine za mu yi amfani da local data, kamar yadda muka faɗa a bayanin da muka yi can a baya cewa za mu yi amfani da local data. Ma'ana a nan mun yi zancen cewa za mu yi amfani da local data. So ita local data ɗin nan muna da ita akan drive ɗinmu. So we need to use this code wanda shi zai ba mu dama mu accessing ainihin shi drive ɗinmu da muka yi mounting. So already mun yi mounting ɗinsa a nan. Nan muna changing location ɗin da data ɗinmu take. Gashi nan mun yi changing already, da yake na yi changing, yanzu baya nuna mana. So nan za mu yi loading, already mun riga mun yi loading packages ɗin a sama, amma dai za mu iya ƙara loading ɗinsu a nan for completeness. So data ɗin da za mu yi amfani da ita, ita ce food stuff price watch daga Nigeria, wadda muka samo ta daga National Bureau of Statistics site ɗinsu. Suna da data da muka ɗauko, muka ɗan yi processing ɗinta. Already sun riga sun yi processing, sun killace datar, is a structured data, amma dai for the sake of wannan analysis ɗin da za mu yi, mun ɗan ƙara ɗan gyara ta kaɗan don ta yi daidai da ainihin abin da muke so mu yi. Bayan mun yi shi ne muka ba ta sunan nan processed extended data ɗin ta kayan abinci ne daga 2021 zuwa 2024 da su NBS nan suka yi collecting. So suna collecting different data set wanda yana da matuƙar muhimmanci idan mutum yana da interest akan data science To start exploring the data set da suke da su, especially in the local context, because it's good to work with data that you are quite familiar with rather than working with data set da suke foreign to you. So it's something that you can relate to with. For instance, yanzu yanda ake yanayin harkar tsada abinci da sauran abubuwa, we can easily use an example of this data mu iya mu tracking yanda kayan farashin abinci ya ƙaru ko kuma ya ragu, ko kuma yanayin yanda farashin yake ƙaruwa. Sannan kuma sun yi collection ɗinsu daga all the states da suke Nigeria. Sannan sun yi identifying states ɗin da suke da farashi mai sauƙi da kuma state ɗin da suke da farashi mai ɗan tsada. Sannan kuma sun duba yanayin yanda farashin yake, inflation ɗin yake on monthly basis da kuma annual basis. Sannan akwai description ɗan a brief description na mai ainihin kowane food item yake da kuma month ɗin da aka yi collecting wannan data ɗin, sai kuma ainihin farashin ta wannan data ɗin. So nan mun riga mun yi loading data ɗinmu already, kuma shi kamar yadda muka yi a sama nan, ya ba mu some suggestion na visualization ɗin data ɗin idan muna so mu ga data ɗin mai ta kunsa. So tunda mun yi loading data ɗin, za mu iya using wannan command ɗin da ake cewa length, ya ba mu size ɗin data ɗin, how many rows muke da shi, saboda a nan yana ba mu kawai first three rows ne na data ɗin, mu ɗan ga me yake faruwa. Amma dai data ɗin guda muna da 258 bayan mun ɗan yi processing ɗin. Ainihin raw data ɗin da suka bayar kamar about 43 rows take da ita, amma da yake mun ƙara jan data ɗin don muna so kowane item da kuma kowane wata da ya zo da kuma kowane state da ya zo, muna so mu connecting ɗinsa da juna. Don haka shi sa data ɗin ta ƙara yawa. Amma dai same data ɗin da suka bayar, kawai dai mun ƙara transforming ɗinta in a different way ne don ta yi daidai da ainihin analysis ɗin da muke so mu yi. Wannan shine wani ɓangare na data processing and transformation. Za ka karɓi data, amma dai kuma yadda kuka kalli data ɗin da kuma yadda kuka yi transforming data ɗin saboda ya yi daidai da ainihin abin da kuke so ku yi, shi ma wani abu ne da ya kamata mutum a ce yana da expertise kuma ya mai da hankali wajen fahimtarsa. So nan wani shi wannan heat map ne na idan muna da abin da ake cewa missing values, idan akwai wani ɓangare da babu information, kamar nan kuɗin kwai ne nan ga jiha. To amma misali sai muka zo ba mu da farashin ba, sun man maybe wajen saka data ɗin, wanda suka sa data ɗin sun manta ba su saka farashin ba, ko kuma farashin an goge shi bisa kuskure ko wani abu, ko kuma farashin ya zama muna expecting ya zama number, sai aka saka wani abu daban ba number ba. So idan akwai irin wannan a cikin data ɗin, tunda tana da yawa, za mu yi amfani da wannan heat map ɗin don ya bamu nan. Tun daga shi nan ya zama kala ce ga iri ɗaya, it means babu wani missing value. Da kamar a ce akwai wani missing value, za mu ga wani guri a nan ya yi fari ko ya yi ja, ya nuna mana cewa a wannan ainihin column ɗin muna da missing value da ba a saka information ɗin ba. Amma tunda ya zama duk bai ɗaya, it means babu wani missing value. So nan akwai variables that we can play around with. Za mu iya canza color ɗin, za mu iya canza yanayin variables da muke so ya bamu. So nan kuma za mu iya creating bar plot, because data ɗin tana da yawa, mun yi creating only for few, the first 11 rows a data ɗin. So wannan mun yi visualizing bar plot ɗin na kowane food stock da kuma farashinsa in naira. So kamar da farko misali muna da catfish smoked. So ga kuɗinsa nan, highest value ɗinsa. Kuma nan muna da chicken feet, muna da chicken wings, up to the last item da muke da shi a list ɗin, wuce catfish wanda dried one, shi ma kowane da kuɗinsa. So wannan is just a sample visualization of abin da yake faruwa. So wannan is the same data da muka yi collecting. Za mu iya kuma abin da ake cewa description. Idan kun tuna, mun yi zancen cewa a data we can do so many things with the data. Out of the things da za mu iya yi shine muka ce description, shine wannan. Za mu iya describing data din using some statistical measures. So In this example, okay, I need to load this again. So in this example, data ɗinmu, a example ɗin da muka yi sama, mun yi calculating mean da median da standard deviation manually, mun yi creating code ɗin. So with this, da mu yi amfani da wannan function ɗin da yake is already available to us to use. So zai ɗauki all numerical values da suke data ɗin don ya mana generating relevant statistical results. So na farko ya bamu count ɗin, sannan kuma the mean ɗin kowane variable, the standard deviation, the minimum value, the 25th percentile, the mean, then the 75th percentile da kuma maximum value. So wannan any numerical value da take data ɗinmu an saka ta in this format. So akwai lowest price column wanda muke da shi a nan data, kamar za a nan muna da lowest price value. To nan ya bamu cewa we have about 228 count ɗinsu, and the minimum the mean value, average value of the price in 953 naira, then the standard deviation is 816, then the minimum value na price ɗin is 60, and then the percentiles, sai kuma sauran variables ɗin da suke data ɗin. So with this we can do more advanced visualization using tool ɗin da ake cewa SNS. Don wanda muka yi sama kai shine SNS. Wannan is a different tool da muka yi amfani da shi. So wannan shi kuma ya bamu all the food items da kuma all the months da aka yi collecting wannan food items ɗin. So kamar yadda muka ce, ita data ɗin an yi collecting ɗinta tun daga 2021 zuwa 2024, April 2024, about 2 months ago shine the latest date da suka yi reporting. So wannan kuna wannan from July, kamar nan na farko nan shine kowanne aka ɗan taɓa ainihin wannan ɗin zai ba mu ainihin price ɗin wannan item ɗin a wannan lokacin. Kamar wannan layin na sama da kun ga ya ba mu cewa wannan is a chicken, frozen chicken, lowest price ɗinta a lokacin was 1505, a state ɗin da aka yi reporting kuma shine Gombe. Then this is in June 2022. So it's the same thing, July 2022, but we have a increase in April 2023. Frozen chicken lowest price ɗin was 3800 naira, sannan kuma state ɗin was Ondo inda aka reporting wannan ɗin. This is in April 2023 kenan. And sai kuma March, about a year after. So frozen chicken ɗin ga farashin ta shi ma, kuma ga month ɗin. So we can follow wannan trend ɗin, we can see how prices ɗin suke increasing and over time tun daga wancan lokacin. So kowane item za ku gani daga nan da gashi nan almost straight line, but suddenly then we have this high values because lokacin da ake ta witness wannan inflation din. So gashi nan all the other items dai gasu nan. So then we can scroll nan, ga su duk items ɗin da muke da su a data ɗin ne, ga su nan kowanne da description ɗinsu da kuma ainihin farashin. So this is another form of visualizing the data, try to make sense out of the data. Kamar yadda muka faɗa cewa shi EDA ya danganta da me kuke so ku cimma da wannan data ɗin, kuma me kuke so ku fahimta a wannan data ɗin. So what the question you have and the type of the data you are working with shine zai determining me za ku yi da ita. So wannan ba mu taɓa komai ba akan EDA da wannan data ɗin. Other za ku iya duba ta kuma ta wata fuska daban, ku yi visualizing kuma ku yi explaining me yake faruwa. Idan kuma akwai wani abu da kuke ganin za ku iya developing using wannan data ɗin, is something that you can still go ahead and do. And also, kamar yadda muka faɗa, su NBS ɗin sun yi providing a lot of useful data set that you can make use of it to build something useful, to even Improve your skills a wannan data science ɗin da kuma fahimtar wani ko kuma developing wani abu da zai iya amfanan ku ko kuma amfani al'umma. So akwai other forms of visualization as well. So akwai other data set as well, kamar yadda muka faɗa. Akwai wacce muka ɗan yi, za mu duba ta a cikin next session ɗinmu na it's data about telecoms, data about data da kuma recharge cards da suka collecting information daga masu kamfanonin waya. Sannan kuma akwai data da take is about transport fare, yadda ta suke aka yi amfani da su wajen collecting transport fare da suke collecting over time. Sannan akwai kuma data ita ma akan telecommunication kamar yadda muka faɗa. Sannan kuma ta food prices ɗin nan. Duk wannan data set ɗin suna nan, mun fara curating ɗinsu, kuma da su za mu dinga yawanci da su za mu dinga amfani wajen yin bayanin me yake faruwa. To wannan dai shine dai a taƙaice akan ainihin shi wannan session ɗin. We'll look further into the remaining aspect of working.